Jama'a masu sauraron mu, barkamu da haka. Barkamu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri na littafin da muke karanto muku na Gudun Tsira na Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ni mai karantawa Hussaini Muhammad Aliyu nake cewa assalamu alaikum. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Siyama ta kashe Sarki Ruguza, ta yi tsaye a cikin ɗakin tana tunanin mafita, wanda a saninta dai babu yadda za ta yi ta fita daga wannan katafaren gida domin ita ta yi umarnin a rufe wannan ƙofa, don haka tana tsaye ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ana cikin haka Siyama tana tsaye tana ta tunanin mafita a cikin wannan gida. Sai ta fara tunanin cewa idan aka ji shiru za a buɗe ƙofar, dakaru za su shigo. In kuwa suka shigo aka same ta, babu shakka ita ma za su kashe ta. Bayan sun kashe ta, akwai yiwuwar lallai za su bi dukkanin jama'arsu su hallaka su. Ko da ta zo nan a tunaninta, sai hankalinta ya ƙara tashi fiye da lokacin da ta tunkari Sarki Ruguza. Hankalinta ya tashi, ta rasa me za ta yi. Ta fara tunanin yaushe za ta bar wannan gida. Ta rasa abin da ke mata daɗi a nan duniya. Nan fa ta kama kai kawo a cikin wannan gida, tana ta kalle-kalle, tana ta kuma tunane-tunane. Tana cikin haka ne ta ɗaga kanta, ta kalli rufin gidan sama, can sai ta ga ashe rufin na katako ne. Nan take farin ciki ya lulluɓe ta, kawai sai ta daka tsalle sama ta kama rufin ta yi ta tafiya a kansa. Sai ta hangi wata kafa tamkar ƙadangaruwa, sai ta isa gurin. Nan take sai ta ƙoƙarin ɓamɓare katakon domin ta kutsa kanta ta ‘yar kafa kamar huda, sannan ta sa hannunta ta doki wajen. Take katako ɗaya daga cikin katakon rufin ya burme, ta nan ta zura kanta, sai ga ta cak ta bullo a saman gidan. Cikin sauri ta yi rubda ciki a kan rufin saman gidan domin dakaru kada su hango ta. Dakaru na ta kai kawo a cikin gidan sarautar don tabbatar da tsaro. Ta shafe 'yan daƙiƙoƙi a kwance a saman ginin, sannan ta ga da sun rarrabu, mutane da yawa sun yi waje. Sai ta yi jikin wani saƙo cikin hanzari ta daka tsalle ta duro. Durowar ta ke da wuya sai a gaban wani dakari. Nan take ta murɗe masa wuya ta kashe shi, ta sulale, ta cusa shi a wani lungu, ta cire kayan da ke jikinsa ta saka a jikinta. Nan take ta canza kawai sai ta buɗe ƙofar wani murfi na ƙarfe ta rufe shi, ta jefa gawarsa a bayan ɗaki ta kuma rufe. Kai tsaye ba tare da shakkar komai ba ta saje a cikin dakarun gidan. Duk da cewa ta saje da dakarun, zuciyarta sai bugawa take yi, gani take a kodayaushe asirinta zai iya tonuwa a gane ko wace ce ita. Wani ikon Allah ba a gane ta ba kuwa har ta gaban wannan hadimi da ya kai ta inda sarki yake ta zo ta wuce, har suka haɗa idanu amma bai gane. Hadimi ya ƙagu ya ga cewa sarki ya buɗe wannan ƙofar gida ya fito, amma sai ya ji shiru. A wannan lokaci ne ji yake kamar ya buga wa sarki ƙofa, amma saboda tsoro kada ya yi laifi shi ya sa bai buga ƙofar ba. A haka dai wannan hadimi ya ci gaba da tunanin cewa watakila har wannan lokaci sarki na nan bai gama more rayuwarsa da Siyama ba. Har da Siyama ta iso bakin ƙofar ƙarshe ta gidan sarautar, babu wanda ya tare ta. Amma tun kafin ta iso bakin ƙofar ta ga masu gadin sun haɗu sun ƙura mata idanu, suna yi mata kallon rashin sani da rashin yadda. Nan take Siyama ta gane cewa lallai idan ta ƙaraso bakin wannan ƙofar ba za a bar ta ta fita ba sai an bincike ta. In kuwa aka bincike ta sai an gano wace ce ita. Ko da ya rage bai fi taku uku ba ta riski ƙofar gidan, ta daka tsalle sama ta make su da ƙafafunta, suka faɗi ƙasa suka zube sumammu. Ai kuwa dakaru da ke bayanta suka hango abin da ke faruwa suka falfalo da gudu. Ita kuwa Siyama tana ɗora ƙafafunta bisa ƙasa, ita ma ta rabka a guje ta fice Daga gidan gabaki ɗaya. Sannan ne fa sauran dakaru suka gane cewa lallai akwai lauje cikin naɗi, don haka suka bi ta a guje. Ruwan kibiyoyi suke yi mata, ita kuwa gocewa take yi. Hakanan suka yi ta binta a guje. Siyama suna so su ƙure mata gudunta, amma ina, ruwan kibiya suke suna binta, amma ko kusa ba su ritsa ta ba. Ko da hadimi ya ga dakaru suna zirga-zirga a cikin wannan gida na sarauta, shi kenan take kowa ya ruɗe da ihu, kuma suka ruga zuwa can ƙofar fita daga gidan. Sai shi ma ya ɗimauce, ya yi zargin ko Siyama ce, ya bi ta wata hanya daban da inda yake tsammanin ko ta nan ta fita ta gudu. Ji kake ana kururuwa, ana ta ruwan kibau a ƙofar gidan. Ya juya da wasu dakaru masu yawa suka ruga zuwa cikin gidan. Suna isa inda gadon nan na sarki yake, sai suka iske gawar Sarki Ruguzan an soke shi a jikin katako. Ko da suka yi arba da gawar, sai kowa ya firgita, suka cika da tsananin mamaki. Nan take wannan hadimi ya kwarma ihu mai tsanani, a firgice ya daka wa dakarun da ke bayansa tsawa, ya ce, "Maza ku je ku gaya wa sarki, maza ku je ku gaya wa sarkin yaƙi cewar ‘yar shugaba Sharwan ta kashe sarki kuma ta gudu." Nan take waɗannan dakaru suka juya da gudu. Shi ma sai ya fara ƙoƙarin cire gawar Sarki Rugzan daga. Babban abin da ke baiwa dakarun da ke biye da Siyama al'ajabi shine yadda take tsallake ruwan kibiya da ake mata sama da ƙasa, abin kai kace aikin asiri ne. Shigar Siyama wannan daji ke da wuya ta ɓace musu, domin kuwa daji ne da ta saba farauta a cikinsa tun tana 'yar ƙanƙanuwarta. Duk wani lungu, saƙo da kwazazzabo da ke cikin wannan daji, Siyama ta laƙance shi, don haka waɗannan dakaru nan take ta ɓace musu tamkar an yi ruwa an ɗauke. Saboda azabar naci da fitina da ƙwawa, waɗannan dakaru suka ƙi fita daga wannan daji har guri ya fara yin duhu. Sai leƙe-leƙe suke yi, su bi wannan saƙo-saƙo da kwazazzabo da kududdufi iri daban-daban ko za su ga Siyama, amma ba su samu ganinta ba. To masu sauraronmu, mun kwaso karatu, amma a nan za mu tsaya, sai kuma shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya domin jin ko Siyama za ta gano a wannan daji ko kuma za ta ɓace wa waɗannan dakaru. Za kuma mu koma ku ji me ke faruwa a can gidan Sarki Ruguzan wurin binne gawarsa. A madadin marubucin wannan littafi Abdulaziz Sani Madakin Gini, ni da na karanto Hussein Muhammad Aliyu nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.